Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Jama'a barkanmu da warhaka. Ina mai alfaharin gabatar muku da kayan kamfanin Rufaida Drinks kamar su yogurt da fura da ice cream da pizza da shawarma da kuma burger. Sannan kuma muna da biredi mai laushin gaske. Yogurt ɗinmu na ɗauke da ɗanɗano kala-kala, ma'ana flavors. Muna da banana, muna da coconut, muna da strawberry, sannan muna da vanilla, kuma muna da wanda babu siga a ciki. Rufaida Drinks ga daɗi, ga tsafta, kuma gashi yana sa annashuwa.
Ga kuma ruwa na kamfanin Rufaida Drinks, Rufaida Premium Water. Kamfanin Rufaida Drinks waɗanda suka saba gwangwaje ku da kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Yanzu haka sun kawo muku ruwan sha na table water tsaftatacce, Rufaida Premium Table Water. Akwai su a mazubai manya, matsakaita da kuma ƙanana domin yara 'yan makaranta. Ana samun shi a manya da kuma ƙananan shaguna a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Rufaida Premium Water mafi mishkila.
Kafin mu fara cin wani abu, da Allah ina son na baka haƙuri.
Da kika yi mun me kenan?
Well, jiya kamata babana ya dawo gari, amma bai dawo ba, daga can ya wuce Dubai, daga Dubai kuma zai wuce Umrah. So haƙurin da nake so ka yi shine na ƙara jira da za ka yi har tsawon lokacin da zai gama ya dawo.
Ba komai, ba matsala. Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin. Shikenan kawai dama. Kar ka damu don Allah amma.
To shikenan, ba zan damu ba insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam. Yaya dai?
Kuma ba zan koma makaranta ba. Ni ba zan iya zama a makarantar nan ba.
Kamar yaya ba za ki koma makaranta ba? Me ya faru?
Ni dai kawai zan canza makaranta.
Kuma yawa me yake damun ki ne? Akan yaro guda ɗaya dukkin bikin gigice har kina zancen yanzu za ki canza makaranta?
Zan nema admission a wani makarantar. Amma ni dai ba zan iya zama ba. Babu abin da nake gani banda bakin ciki a makarantar nan, kuma ma ni bana gane komai, bana gane abin da ake karantarwa.
Wai kina nufin duk abin da aka yi a baya ya tashi a banza kenan? Ki ƙarar da wasu shekarun wajen neman jami'ar da ko ki samu ko ba ki samu ba? Kar fa ki manta cewa duk wata fafutukata bata wuce in ga kin samu karatun nan a jami'a ba. Kuma Allah ya taimake ni kika samu. Sannan kuma yanzu haka kawai sai kuma ki tattara ki ajiye? Wani irin shashanci ne wannan? Shi Mahmud ɗin wato shi kaɗai kike ƙauna, ni ba kya ƙaunata? To shi kenan. Amma dai abin da nake son ga miki tun kafin mu sa ƙafa wando ɗaya da ke, ki tashi ki koma makaranta.
Amma Umma, ke fa kika ce in manta da shi. To ta ya zan yi in manta da shi idan ina ganin shi? Zuciyata za ta iya samun matsala idan ina ganin sa da wata.
Kin san Allah ko mutuwa zaki sai kin koma makaranta. Ki tashi ki tafi tun kafin raina ya ɓaci da ke. Sha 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 kawai. Babu Mahmud ba za ki rayu ba ki mutu.
Kin ga fa Sumayya yau ko magana ba ta yi min ba ta kama hanyar ta tafi gida.
To ai ke ɗin ce laifin ki ne. Yanzu haƙurin su mai sai da kika ture ta kika kai ta bango. Ai bai kamata ba ki je ki same ta ku sasanta da ita.
To, ai ko yanzu zan je gida in same ta mu yi magana.
Yana da kyau, bari in koma ciki ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Rukayya.
Na'am, sannu Umma.
Yawwa, sannu da zuwa.
Sumayya tana ciki?
A'a, ba tare kuke ba? To ina ga ko ta koma makaranta ko?
Ai tun ɗazu ta bar makaranta, tun ma kafin a tashi makaranta. To shine ni da aka tashi sai na ce bari in je gida in ɗan yi wanka sai in zo in duba dawowanta.
To, ta zo min ta ce wai sai a canza mata makaranta. Na fitattake ta na ce ba zai yiwu ba. Bari ina zuwa, ina zuwa. Wannan takardar bayan fitar ta sai wani yaro ya kawo min. To sai na ajiye. Duba dai ki gani, ban sani ba ko tawa ce.
Ki yi haƙuri Umma, ni ba zan iya da zuwa makarantan ba. Don haka na tafi. Zan kula da kaina a inda nake, ki min afuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ta tafi to?
Ba zan ce ki kwantar da hankalinki ba, domin ko na faɗa hankalin naki ba zai kwanta ba. Kin yi rayuwa ne tare da Sumayya, a koyaushe tana kusa da ke.
Yanzu kuma gashi an waye gari ba a san inda ta tafi ba. Kin ga kuwa hankalinki ba zai taɓa kwantawa ba. Amma dai duk inda take, ina da yaƙinin cewa insha Allahu ba za ta aikata wani abu mummuna ba.
Dama ni ba tunanina za ta aikata wani mugun abu ba. Fargabata shi ne kar ta je inda za a aikata mata.
Insha Allahu Allah zai kare ta.
Ba na jin Allah yana tare da ita. Domin ta zaɓi kanta kaina. Saɓanin ni da kullum nake zaɓanta a kan kaina.
Kar ki faɗi haka Umma, har yanzu ma ki zaɓe ta a kan kanki. Kar ki bari laifin da ta miki ya sa ki faɗi wannan magana. Amma ni na san duk inda take insha Allahu mu yi mata addu'a Allah ya kare ta.
Amma ba kya tunanin za ta je wajen Dija?
Ba na tunanin za ta je wajen Dija. Domin kuwa ta san idan ta je wajen Dija, nan ne waje na farko da za mu fara zuwa neman ta. Sa'an nan ma Dija ba za ta yarda da wannan sakarcin ba. Za ta iya sako ta a gaba ta dawo da ita har gida. Amma dai ban sani ba, bari in kira Dija. Salamu alaikum, Anti Dija. Ina yini, ina gajiya? Ya jama'a? Don Allah ki yi haƙuri kar ki ga ban kira ki ba, ina tsoron fushinki ne. Wallahi ita na buga dama in tambaye ki ko ta zo wajenki, domin kuwa ta bar gida ta yi wa Umma note cewa wai ta tafi. Wallahi shi ne ba mu sani ba. Wallahi wannan yaron Mahmud ne ya yaudare ta. Ya je yana soyayya da wata a cikin makaranta. Shine kuma ita ta ji ba za ta iya ɗaukan hakan ba. Ta dawo gida ta ce wa Umma wai za ta bar makaranta. Umma kuma ta kora ta ta ce sai ta koma makaranta. Shine bayan ta fita sai ta rubuta note ta ba da a kawo ita ta tafi ba za ta zauna ba. Wallahi ba mu san inda take ba. Shi yasa ma Umma ta ce in kira ki in ji ko ta zo wajenki. Ai wannan yaron ba ɗan halak ba ne wallahi Mahmud ɗin nan. To shikenan. Amin. Amin ga Umma. Umma ga Dija wai za ta yi magana da ke.
Salamu alaikum.
Sannu baiwar Allah.
Yawa sannu.
In Mahuta zaki?
Eh.
Kawai sai na miƙa ki, dama abin da yake zaune da mu anan kenan. Mu ne masu shigar da mutane.
To, to na gode.
Yau. San kawai ne akwai nisa. Ga zafin rana kuma kin ɗebo. To, amma ke a ƙauyen Mahuta a wani gida kike?
Gidan Inna Mairamu.
A, Inna Mai Ramu? Sai ma watakila mun san juna. To, me gamin ki da ita Inna Mai Ramu?
Ni jikata ce.
A, ki ce 'yar garinmu ce ke. Gaskiya ne, watakila aka bincika ma 'yan uwa ne mu.
A hada ba mu san juna ba?
To, ai kin ga ba lallai ba ne. Mu je.
Assalamu alaikum.
A'a.
Ah, to da alamu fa kamar Inna Mairamu ba ta nan.
Gaskiya ne, ko dai tana makwabta ne.
A tun da kika ga ta rufe ƙofar ɗakin ta, to ina ga ta je ta nan wani ƙauye ne nan kusa da mu. Amma bari in shigar da wannan tukuna. Ai kawo nan ɗin ma a shigar miki da shi ciki saboda ki huta da kyau.
Na gode sosai.
Kin ɗebo rana ai. Bari in shimfiɗa miki tabarma. Yawwa. Yawwa. Kin ga yake zaman ki a nan? Ki ɗan huta.
To.
Ki jira ta kafin ta zo.
To hakan zan yi.
Gidanmu nan kusa ne, bari in je ne an gama abinci sai in sa yaro a kawo miki. Ki ɗan taɓa.
To.
Wato mutanenmu suna bani mamaki. Saboda sun ɗauki birni kamar wani waje ne da mutum zai je kawai wani dandali ya kwaso kuɗi ya dawo gida.
Wato yallaɓai, wannan fa shine zai sa zaka ga mutanenmu in suka je birni sai su daɗe ba su dawo ba. Yusu suna can, mu nan muna gani suna tara, su kuma ba su tara komai ba. Muna jira su dawo mu kwashi gara, su kuma can ba labari.
Wannan haka ne, to amma shi ai birni wani rikitaccen wuri ne wanda su suna baka ne kuma suna karɓewa.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu idan aka ce ka samu ₦100, to kana buƙatar abincin 150. To ka ga fa sai dai ka ci abincin 50 sannan ka adana ₦50. Wannan ne yasa za ka ga mutanenmu idan sun dawo za ka gansu gaba ɗaya jikinsu da yunwa, ba sa ci suna ƙoshi.
Wallahi yallaɓai, shi yasa da Tukur ya dawo, wallahi in ka gan shi sai ka ce wani jinjirin.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
A'a, Musa,
Na zo da wani babban labari ne, ranka ya daɗe.
wani irin labari kuma?
Ai yarinyar nan ce na ganta ta zo gari.
Wace yarinya kenan?
Jikar Inna Mai Ramu.
Ah, Sumayya?
Ƙwarai ku ta zo.
Sumayya tana garin nan?
Ni da idona na ganta. Usman ya wuce da ita a mashin sun yi nan.
Usman kuma me haɗinta da Usman kuma?
Mai yiwuwa ya ganta a bakin titi ne ya ɗauko ta. Dan na ganta ma da kayanta. Sun zo sun wuce.
A'a, babu shakka yallaɓai, wannan ya zo da babban labari. Dan ka san yallaɓai fa ya jima yana kyawar yarinyar nan fa.
To wato matsala dai bata ƙare ba.
Ai kamata ya abin da ya kamata, ranka daɗe. Wannan zuwan da ta yi babban yunƙuri a yi a gama kawai, ranka daɗe.
Ƙwarai.
Eh.
Ƙwarai.
Matsala bata ƙare ba. Sauran matsala.
Labarina, Labarina.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci da kuma magunguna na gargajiya, wato Alhikima Medicine. Ina farin cikin sanar da al'umma wannan cibiya ta Alhikima tana ci gaba da buɗe sabon rassanta a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar domin ƙara kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Muna farin cikin gabatarwa da al'ummar jihar Yobe ofis ɗinmu da yake cikin garin Damaturu a nan Nayi Nawa Bypass, titin Alimarami, inda in ka ziyarci wannan ofis za ka samu ingantaccen magunguna na Alhikima insha Allahu Rabbi. Ko kuma a cikin garin Potiskum a nan layin Jujun Osi, nan ma muna da reshe na Alhikima, inda idan ka ziyarce mu za ka samu magunguna kowanne kake buƙata da izinin Ubangiji. Haka ina farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar, mutanen cikin garin Difa, wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a nan cikin garin Difa, a nan Shato kusa da Biro Barka jikin CRX a nan cikin garin Difa insha Allahu Rabbi a jamhuriyar Nijar. Haka mutanen da suke cikin garin Damagaram za su same mu a cikin garin Zandar a nan Share Zamna kusa da masallacin Alhaji Mamman Mai Zare. Cibiyar Alhikima tana buɗe-buɗen rassanta ne domin al'umma kuma masoyanta masu buƙatar magunguna a dinga kusanto musu da cibiyar Alhikima kusa da su.
Amma ku sani kar wani ya zo yana muku tallan magani a mota da sunan Alhikima. Kar ku karɓi magani a hannun kowa in ba biro ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ofis ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ni kuka gani da kaina ba. In kuna kokwanto ko kuna shakka, ku kira lambobin wayar mu kai tsaye domin samun ingantaccen magungunan mu. Kuma duk mutumin da muka kama yana yaudarar mutane, da izinin Allah za mu kwata wa mutane haƙƙinsu ta hanyar shari'a. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara farin ciki yadda kuke kiran mu kuke mana godiya akan magungunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga coconut rufai da strawberry, rufai da banana, rufai da vanilla, ga kuma na yara. To Hajjaji fa firij fa ya ɗau sahu. Kayayyakin rufai da gasu nan babu abin da babu, ga kuma biredi.
Ga biredi nan fa ya haɗu, ka yi babbar mantuwa.
Mantuwa kuma Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
A kayayyakin na Rufaida?
Ban ga Rufaida table water ba, ina yake?
Kyak! Na lillahi.
Ai rayuwar duniya sai da ruwa, ruwa kuma irin na Rufaida.
Hajiya aike. Kin gan shi. Rufaida premium table water. Na zagaya yawo ƙasa-ƙasa, na sha ruwa iri-iri, amma tun da nake ban taɓa jin ruwa mai daɗi irin na Rufaida ba. Ruwan Zamzam kadai ya fi na Rufaida daɗi.
Ɗan Audu kenan, ka faɗi gaskiya. Ba na taɓa rabo da ruwan Rufaida a gidana, saboda baƙi na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan Rufaida. Alhamdulillahi, ruwa shine rayuwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kamar wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi.
Ai yara ize alangi dingo, ai yara ize. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, baƙuwa baƙuwa. Sannu, kin ɗan zagaya kenan.
Yawa sai. Eh.
Ai da na je gida ne ma na samu yaran duk ba sa nan. Na ce to bari ma in kare kaina.
Ayya, na gode, na gode sosai.
Dan na samu labarin ma inda take. Nan wani ƙauye ta je nan mai doki kusa da mu ne, kafin ki gama cin abinci insha Allah zan je in ɗauko ta.
A ai da ka bari ta dawo da kanta ba sai ka ba kanka wahala ba.
A'a, kar ki damu. Insha Allah kafin ki ƙarasa yanzu yanzu ne ba nisa zan je in kawo ta. Dan na san ita ma za ta ji daɗi sosai idan ta ganki.
To shikenan, na gode.
Dan haka ki zauna ki ci abinci, ga randa kuma na san akwai ruwa a ciki mai sanyi sai ki sha. Bari ni kuma in je in dawo.
Na gode.
Labarina, labarina,
Yaushe za ki koma?
Ina?
Da kike tambaya ta.
In dai gidan mama ne, ba zan koma ba. Har sai abubuwan da kika faɗa sun kai mataki.
Komawarki tana da muhimmanci.
Ba ta da shi. Zamana a gidan bai hana shi yin budurwa ba, kuma bai hana shi yin wulaƙanci ba.
Yana da kyau ya san kina na akan bakarki. Tunanin za ki cire shi a ranki shi zai sa ki rasa shi.
Da na san haka tsarin yake tun farko, da ban shige shi ba. Zan jarraba cire shi a raina. In na samu nasara, shikenan kawai ya je ya auri wacce yake so.
Ba wacce zai aura sai ke, ke ma ba wanda za ki aura sai shi. Saboda haka ki daina tunanin ma za ki cire shi a ranki.
Labarin duniya kenan. Wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa. Wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba, matsala ta soyayya ba.
Sannu da zuwa kaka.
Lafiya? Me ya same ki kike kuka?
Ba komai.
Ko dai maman taki ce ta mutu?
A'a. Wa alaikum salam.
Kar a ga laifi na ni soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance, wasu ma zato suke yi na
To me ya same ki kike kuka?
Ba komai kaka.
A'a. Ba komai ka dinga kuka? Ki gaya min mecece matsala.
Kaka ba za ki iya magance min matsalata ba.
Ba zan iya magance miki matsalar ba. To wace irin matsala ce ko wanda ba za mu iya magance ta ba?
Na zo nan ba tare da sanin Umma ba.
Ba ta sani ba kika taho?
Na zo ne don in guje wa matsalata wanda ita ba za ta iya magance min shi ba. Kaka saurayina ne wanda nake tare da shi ya guje ni.
A'a. To saurayinki ya guje ki shi kaɗai ne matsalar taki?
Ba zan ga laifinki ba kaka, idan baki ɗauki wannan babban matsala ba. Kowa ma haka yake ɗauka amma ni kaɗai na sanya nake ji.
To, ai abin nan ɗinku kenan. Ku sai ku ce ku wayayyu ne, ku 'yan birni ne, kun waye kun fi kowa sanin komai. Yau wani irin wayewa ce wanda mutum ba za ka cire mutumin da ya guje ka kai ka cire shi a cikin zuciyarka ba.
Kaka abin da nake so na yi kenan amma hakan ba mai yiwuwa ba ne domin makarantar mu ɗaya. Kuma sai mun dinga haɗuwa. Na yi wa Umma magana akan ta canza min makarantar ta ƙi yadda. Shi ne ni kuma na zo nan.
To amma dai ke san yanzu hankalinta zai tashi.
Kaka na san hankalinta zai tashi, amma ni hankalina ya fi nata tashiwa.
Har yanzu babu wani labari?
Babu wani labari. Na zan samu labari Rukayya.
Zan bi duk gidan ƙawayenmu da nake sa ran insha Allahu za ta je can. Na san ba za ta wuce zuwa wajen ba.
Ni ma tunanin da nake yi kenan.
Ce ba za ta wuce gidajen ƙawayen nan ba, saboda daga ita sai kayan jikinta ta fita daga gidan nan.
Za ta iya saya. Domin kuwa duk kuɗaɗen da Presdo yake ba mu, kin san mun buɗe mata account da shi. Signing ɗinta kaɗai yake iya fitar da kuɗi a account ɗin. Kuma Umma, ni babban ma tashin hankali na. Nan da sati 2 za mu fara jarrabawa. Idan har Sumayya ba ta yi wannan jarrabawan ba, ya zama duk zuwa makarantar da take yi ya tashi a banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abin da ya fi damuna kenan. Rukayya, ki taimake ni dan Allah. Duk inda kike zaton za a sami yarinyar nan, dan Allah ki min ƙoƙari a same ta.
Insha Allahu zan je duk gidan ƙawayenmu, domin kuwa na san ba za ta wuce zuwa ɗaya daga cikin gidan ba. Ina san Sumayya ba za ta taɓa zuwa inda ba a san ta ba, kuma ta je tana neman mafaka.
Wallahi saboda wannan damuwar kwana na yi ban yi bacci ba. Haka kuma na kwana da matsanancin ciwon kai saboda damuwa.
Yanzu zan je makaranta. Ina da lecture guda ɗaya. Idan na gama zan fita in je inda zan neme ta.
Na gode Rukayya, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin. Amma Umma, kin sha maganin ki?
Ban iya fita na siyo ba Rukayya, shi yasa na haƙura kawai.
To yanzu bari in je in siyo miki magani sai ki sha, sai in ɗauki kwano in siyo miki da abinci.
Allah ya saka miki da alkhairi Rukayya, na gode sosai.
Amin Umma.
Idan daɗi na ya dawo, zan je mishi da maganganu da yawa a ciki har da maganar aurenmu.
Wow! Ce kowane irin lokaci a yanzu zan iya zama mijin sarauniya kenan.
Au, haka kira kanka?
Haka nake ai.
Well, to ni dai na san ni ba sarauniya bace ba. Because sarauniya ita wacce ake wa hidima ne, ni kuma kaga ina neman in share sabon fage na hidimta maka. So kaga ni ba sarauniya bace ba kenan ai. Amma alaikum salam. Umar ko?
Haka ne. Tun da nake neman ka ina son mu yi magana kai da Allah.
Ina nan ai.
Bismillah, yi magana.
Bari magana da shi. Ina zuwa minti ɗaya.
Alright.
Sumayya ta bar gida ba a san inda ta je ba.
Kamar ya?
Kamar yadda na faɗa maka. Riƙe ta take gaya mun ta nemi a bari ta daina zuwa makaranta saboda ta daina ganin ka. Umman ta ƙi, ta ce dole sai ta zo. Shi ne ta bari da ta ce ta yi gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, kana son ka ci mun Sumayya ta shiga duniya kenan?
Ban ce Sumayya ta shiga duniya ba. Kai ka sa ta a duniya Mahmud. Mahmud, kai mugun mutum ne. Ko me zaka samu a duniya wallahi kai matsiyaci ne. Saboda ka samu ƴan kuɗi kai ka cuci yarinya. Mahmud. Mahmud. Wallahi billahi la ilaha illa huwa haƙƙin yarinya ne bai taɓa barin ka.
Ka daina irin wannan maganganun Umar. Ka san diya da zan so Sumayya ba zan so ta tamkar kaina ba. Ka san meye burina. Ka san me yasa nake son in zama. Ta yaya zan samu dama in watsi da ita?
Mahmud, ba za ka taɓa zama abin da kake so ka zama ba. Kuma wallahi ko an gyara maƙogwaron naka wallahi in kai waƙa ba za ta taɓa karɓuwa ba. Babu inda za ka je. Duk lokacin da ka yi yunƙurin zama wani sai haƙƙin su mai ya danne ka.
Umar.
Sakan da Allah.
Ya na ga friend ɗinka ya tafi kamar a fusace.
Wallahi kuwa fushi yake yi.
Fushi. A kan me kai masa?
Wallahi ya nemi kuɗi ne a wurina, ni kuma ban bashi ba. Shi ne ya tafi.
Har nawa ne kuɗin da ya nema?
200,000.
Okay. Don 200,000 kawai ai bai kamata a ce ka samu matsala da abokinka ba. Ina ga gobe zan tafi maka da kuɗin ya so sai ka bashi.
Na gode sosai.
To ɗan saki fuskan mana, ya na ga kuma matsalan bata kau ba ne ai tunda an riga da an yi settling ba komai ai ko?
Okay.
To, yanzu an ce Mu ci gaba. An ba wa 'yan mata dama su zaɓi mazajen aure. To wa me yasa ne auren naku ake shan wahala?
Amma ai ba a ko'ina ba ne ake samun haka kaka. Wasu dai sukan yi dace.
To waɗanda suka yi dacen ma kwana nawa ne? Daga lokacin da suka yi dacen, 'yan shekaru kaɗan sai ka ji an sake su. An mai da al'umma Hausawa ya zama sai ka ce sansanin zawarawa.
To wai kaka, me yake kawo haka?
A'a, to ai ku za mu tambaya. Ku da ake bawa zaɓin.
Ni ma abin da nake so in sani kenan. Wannan tambayar ta jima tana min yawo a cikin raina.
To, amma ai laifinku ne. Laifinku ne da ba ku bari iyayenku su zaɓa muku ba. Kun mai da iyayenku ba su san abin da suke yi ba, sai ku abin da kuka sani. Ba kwa yadda su zaɓa muku mazaje na gari waɗanda za su zauna da ku kan auren. Kun mai da mu kaman mu mutanen da ne, ba mu san abin da muke yi ba. Sai ku kuka sani. Ba kwa jin shawararmu. Ba za ku ji shawara ba. Idan kuka tashi, ku duk wanda kuka gani kuka zaɓa shi kenan ya yi muku. Saboda karin hulan mutum kawai sai ya sa ku zaɓe shi. Allah, haka kuke. Ba kwa duban abin da zai taimaka wa auren. Kuma ana so mace ta auri miji nagartacce wanda zai kula da ita, wanda zai ɗauki nauyinta, wanda kuma ba mai ɗagawa ba, ba kuma wanda zai ci amanarta ba.
Amma kaka, ya za a yi a gane saurayin da ba zai ci amana ba?
Saurayin da ba zai ci amana ba shine wanda kullum buƙatarki shine a gabansa, kuma dukkan abin da zai amfane ki shi yake so ki yi, shi yake so ya faru, shi yake so ki samu. Zai iya sadaukar da komai don buƙatar ki ta biya, ko da san da ike miki ne. Yana girmama zaɓukanki, ko yaushe kika ce kaza sai ya goyi bayanki akan kaza ɗin nan da kika ce. Dan ba zai yi ƙoƙarin matsa miki akan abin da yake so ba. Kin ga komai kika yi masa laifi zai yi haƙuri, ba zai ɗauki fansa a kai ba. Kuma kullum idan kika yi masa ba daidai ba sai ya miki nasiya, dan ba zai matsa miki ba. Duk lokacin da kika nemi ya miki abu, zai miki ko da son kanki ne, zai miki shi cikin jin daɗi. Kuma a lokacin da kika yi tunanin kin cutar da shi, shi yana jin daɗi masoyiyarsa ta samu abin da take so. Kin ga irin wannan namijin shi ya kamata mace ta nema ta aura. Amma fa ban ce ki ƙwallafa ranki sai kin samu wannan ba, dan babu su a yanzu, a maza dai yanzu babu su. Dan ko ni nan da kika gani ban samu irinsu ba.
Ni na san wani wanda duk yadda kika lissafa ɗin nan haka yake. Amma kafin na baki labarinsa, ina so ki faɗa min ta yadda za a yi a gane namijin da zai ci amana.
Duk namijin da zai ci amana shi ne saɓanin wannan abin da na lissafa miki, wanda zai zama namiji mai nagarta. Abin da zai ce ki yi ko ku yi tare, to daga ƙarshe shi ne mai cin moriyar abin. Zai iya yin komai, ko ya ce ki komai, ko da abin bai dace ba, don dai ya samu biyan buƙatarsa.
Amma kaka, ya aka yi kika san duk waɗannan abubuwan?
Kin ji inda matsalar take, ku a wurinku, mu na da ne ba mu san komai ba.
Ba haka ba ne, abin ne ya bani mamaki. Duk yadda kika lissafa siffofin mazaje biyun nan, na same su a cikin samari na biyu.
Ɗayan kamar yadda kika lissafa shi namiji ne mai nagarta. Shi ma ɗayan kamar yadda kika lissafa shi haka yake. Amma kaka, abin takaicin shi ne mara nagartar nan shi na fi so, kuma daga ƙarshe ya zo ya ci amanata. Shi kuma wancan ɗin duk da na ƙi shi, kullum taimaka min yake yi. Ya ce a duk lokacin da nake buƙatar taimako in yi masa magana. Har wanda nake so ɗin ma idan yana so ya taimaka masa wajen aure na zai yi. Hatta kayan lefe ya ce idan ina so a yi zai yi don wancan ɗin ya aure ni.
Ƙarya kike yi, Sumayya.
Kaka, me yasa kika yi zaton haka?
Saboda babu irin wannan namijin yanzu.
Wallahi da gaske nake yi. Saurayina ne, sunan shi Lukman. Shi na ƙi, nake son wanda ya ci amanata.
To ai baki da hankali. Ai irin waɗannan mazan, ai har gun malamai ake neman su don a same su. Me yasa kika fifita wanda kike so a kansa?
Kaka, shi wannan ɗin da nake so ɗin da shi na fara haɗuwa. Kuma ya taimaka min a lokaci mai rintsi. Ga shi yaro ne, ɗan zamani. Kuma ya iya kalamai. Ina son tafiyarsa, muryarsa da kuma dariyarsa.
To, na dai gane babu wani abu da kika faɗa har yanzu a kansa wanda zai taimaka wa aure. Irin wannan kuskuren shi yake kai ku ya baro. Gashi yanzu kin bar wanda i dace, kin bi wanda bai dace ba.
Idona ya rufe, ban ga hakan ba. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na manta da shi.
Ki yi ƙoƙarin watsi da shi daga farko, sannan daga baya sai ki manta da shi.
Kaka, ban gane me kike nufi in yi watsi da shi ba.
Ki gan shi, ki kamar ba ki gan shi ba. Ki ji shi, ki kamar ba ki ji shi ba. In yana guri, ki kamar ba ki san yana gurin ba. Idan kuka haɗu, ki kamar ba ki san shi ba. Ki ba wa gabar baya, ki harkoki ko ba su dame ki ba. Ki ci gaba da dariya ko da bai je zuciyarki ba. Ki nuna ke kin yi gaba, ba ta tashi kike yi ba.
Kaka, hakan zai yi kyau, amma ban san ta ina zan iya yin hakan ba.
To ai da kin fara za ki ga ba shi da wuya. Ba wuya.
Ina da tambaya.
Assalamu alaikum.
A'a, Usman, sannu da zuwa.
Na'am. Na.
Na'am.
An tashi lafiya.
Lafiya lau, lafiya ƙalau, sannu.
Ya gida? Baƙuwa. Ya karkarar tamu?
Lafiya.
Inna da fatan dai baƙuwa ta ci ɗan wake.
A'a, Usman, bata ci ɗan wake ba amma ga kwaɗon zogale zan mata na gyara zogalen. Za ta ci.
Alhamdulillah, kin ga dama faɗuwa zo daidai da zama, dama yanzu zani kasuwar ƙauye. Zan dawo, kin ga daga can na samu kuɗi mai kyau in sayo mata ta haɗa da shi.
Ƙwarai kuwa, lalle kuwa.
Baƙuwa, da fatan dai kina son zuwa kasuwar ƙauye.
A'a, za ta ce mana. Ai gara ku je da ita.
Kaka, ba yanzu ba, a dai bari ko wani satin.
A'a, yau ya kamata ku ki je. Ya ɗauke ki ku tafi tare. Saboda za ki ga waɗansu abubuwa da za ki saya naku na abinci kin gaban tanadar miki komai na ce maku ta binni ba. Kin gani ko da ɗan indomin nan ai kya samo shi tunda suna sayarwa a kasuwan ko?
Kinga kawai ki shirya mu.
Ki shirya ku je, bari in tashi in ɗauko miki kuɗi sai ki je ki siya.
A'a, ki bar shi, ina da kuɗi a gurina. Kawai ki faɗi me kike so a siyo miki.
A to ai ni ba zan wuce a siyo min yar daddawa ko yar kuka ba.
Kwando nawa nawa?
A'a. Kwando dubu dubu.
Ai da na ce mata na zo ta ce.
Allah sarki, to madalla. An gode mata.
Na fito kaka.
To kin fito? To Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Na sai mun dawo.
A dawo lafiya. To a dawo lafiya.
Yawwa, sai mun dawo.
Allah ya ba da sa'a. To yanzu da ma za su daidaita da Usman ɗin. Ai ni da na ji daɗi. Tana kusa da ni tunda uwar ta mun nisa. Allah ya daidaita su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Kin san me yasa na ce miki mu je kasuwan ƙauye?
A'a.
Saboda ki ɗan ɗebe kewa sannan kuma ki manta da damuwar da take damunki.
Damuwa kuma? Ce maka haka ina cikin damuwa?
A'a, a fuskar ki na gani dan tun jiya da na ɗauko ki na lura kamar akwai abin da yake damun ki. To na ma kasa tambayin ki ne jiyan saboda kar ki ce na yi shishigi.
A'a, kawai dai gajiya ne amma ni babu abin da ke damuna.
Oh, to lallai in haka ne musu yana burge ki.
Kai.
Hannatu?
Na'am.
Wallahi za a yi miki sakiyar da babu ruwa.
To me ya faru? Ina jinki.
Yanzu na ga Usman da wata zankaɗaɗɗiyar budurwa. Ya goya ta a mashin sun yi yamma.
Usman da zankaɗaɗɗiyar budurwa? Cabɗijen! Haka fa jiya aka kawo min labari an gan shi ya goya wata yarinya a mashin. Na so in tambaye shi, amma saboda bai zo fira ba, shi yasa ban tambaye shi, kuma gashi har yanzu ban gan shi ba. Cap! Amma wallahi sai na mata rashin mutunci.
To ki bani nan da zuwa faɗuwar rana. Zan kawo miki labarinta.
To ni kuma ki bani nan daga zuwa faɗuwar wannan ranar, wallahi sai na ci ubanta.
Eh?
Wato in muka yi za a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe.
Musa.
Barka da yamma.
Ya gajiya.
To, ranka ya daɗe. Kana nan a zaune za a maka sakiyar da babu ruwa.
Me ya faru kuma Musa?
To, ai na sake ganin Usman da yarinyar nan ya ɗauke ta a mashin sun yamma.
To menene matsala haka?
To, gaskiya ranka ya daɗe da matsala. Ya za a ce kana son yarinya wani ina bibiyar ta? Wannan ai ba ƙaramin babban matsala ba ne ranka ya daɗe.
To in ban da abinka Musa, ni da ba aurenta zan yi ba, to zan hana wani ya so ta ne?
Wannan gaskiya ne ranka daɗe.
To ai shine.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. A'a. Kun dawo 'yan kasuwa?
Eh, mun dawo.
Sannu da dawowa.
Yawwa.
A'a. An dawo lafiya.
Lafiya kalau.
Da fatan da kin ji daɗin kasuwar ƙauye.
Sosai ma.
Alhamdulillah.
Usman? Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Sannu. Yawwa.
Mun same ki lafiya?
Lafiya lau.
Sannu.
An dawo lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya ɗebe min kewan abubuwa da yawa.
Alhamdulillah.
Ai na so a ce kullum ake cin kasuwan nan da na dinga zuwa kenan dan yayi damuwa ta.
Ai kasuwar ƙauye akwai daɗi. Kuma kai ki damu in dai kina so ki je. Ina jin ai jibi ne kasuwar tsamiya take ci ko? Kun ga ku jibin ma sai ki je ai ko?
Ai ko za mu je.
Yawwa.
Allah ya to su ya wuce gajiya.
To na gode.
Na wuce.
Yawwa.
To ina sai an jima.
To Usman.
Yawwa.
Adalla sannu ka ji? Yawwa.
Ah, Hannatu ikon Allah. Daga ina ake ne haka?
Ai kai son tambaya daga ina kake?
Daga kasuwar mura nake, na je cin kasuwa.
Da kai da sabuwar budurwarka ko?
Sabuwar budurwata kuma?
Kwarai da gaske. Ko kana nufin ban ji labarin jikar Baba Mairamu ta zo ba?
Allah sarki.
Kuma a yanzu baka da wani aiki sai hidimanta. Kullum hidimanta kullum kai kenan.
To ce miki akai budurwata ce? Kin gani fa bana son haka da Allah.
Ya za ka zo da munafurci kuma ka ce a zira maka ido? Kai? Iye? Cap! Kana nufin ma tafiya kai? To wallahi za ka ga abin da zai faru. Iye? Inna! Inna! Wallahi tallahi yau sai na jawo miki magana a garin nan.
Magana? Me ya faru?
Ba wata yarinya ba ce ta zo daga birni shine ake gaya ma ana ganin su tare da Usman?
Wace yarinya ce wannan?
Wai jika Baba Mairamu ce ta zo daga birni shine kullum suna tare da Usman, kullum ana ganin su tare.
Kin tabbata jika Baba Mairamu ce?
Tabbas jika Baba Mairamu ce.
To idan dai har haka ne jika Mairamu ce, to ki kwantar da hankalinki. Dan na tabbata Alhaji Mudi ba zai bar Usman ya aure ta ba.
Ba zai bari Usman ya aure ta ba? Inna, to akan me?
Akwai babban dalili.
Kin tabbata?
Sumayya. Kin gane ba a siyo min sukari ba.
A'a. Kaka fa sai da na tambaye ki nace ki faɗi duk abin da kike so a siyo miki, amma da yake daddawa ce a ranki shi kaɗai kika faɗa.
To ai sha'afa nai. Amma yanzu ki zo ki siyo min sukarin. Ki fita nan shago. In kika bi nan hannunki na dama za ki ga mai kanti a gurin sai ki siyo.
To.
Da sauran kuɗin a hannunki ne?
Eh, akwai.
To maza.
Ke tsaya. Tsaya na ce. To suna na Hannatu. Ni ce budurwar da Usman zai aura. Sabida haka ina baki shawara ki nisance shi, idan ba haka ba za ki koma inda kika fito da tabo.
To, ke za ki minta ba?
Me faɗi ma kuwa, kuma a inda ba za ki taɓa iya goge shi ba.
Dan ƙari. Lallai sai yau ne yadda na zo ƙauye.
Sora kuma ki san asalinki.
Asali na kuma?
Ko kina nufin ba mu san asalinki ba? Dan an ɓoye ki a birni, mu kuma muna a ƙauye. Kina nufin ba mu san zina aka yi aka haife ki ba?
Zina? Me kike nufi?
Kin san abin da nake nufi. Sabida haka wallahi ina gargaɗinki. Duk ranar da aka sake zuwa aka ce ma an ganki tare da Usman, sai na barbaɗa a gari kowa ya ji.
Kaka, ina da tambaya. Kuma ina so ki faɗa min gaskiya.
Me ya faru, Sumayya?
Da gaske ne wai ni 'yar zina ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani ɗan iskan ne ya gaya miki haka?
Kaka, dan Allah dan Annabi ki faɗa min haka ne ko ba haka ba ne?
Zauna, Sumayya.
A'a, ni ki faɗa min tukunna, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Labarina, labarina. Labarina, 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 labarina. Na faɗo shi to ƙarfi, na faɗa ban so ai kuka.